Anani ce, ga tanan ga tanan ku. Akwai wani mutum yana da mata guda uku. To duk a cikin matan nan nasa ya fi tsanar uwar gidansa, ya fi son ta biyun da amaryar. Kuma duka matan nan nasa guda uku ba wacce ta taɓa haihuwa a cikinsu. Ya yi, ya yi, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen nema musu maganin da za su sha su haihu, amma abu ya ci tura. Wata rana dai, wata rana dai, sai kuwa ya samu wani magani aka ce ya jiƙa ya bawa duka matan nan nasa guda uku, idan suka sha za su samu juna biyu. Ai kuwa sabida baya son uwar gidan, ya hana ta, ya bawa ta biyun da amarya. Uwar gidan ta yi ta roƙonsa, ta ce don Allah ne ma ka bani in sha in haihu. Ya ce ina, ba zai bata ba. Ya kore ta, sannan ya je ya ɗauki maganin ya je ya jefar a kan bola. Ita kuwa ta je kan bola bayan ya fita daga gidan, ta je ta tsinto maganin, ta zo ta jiƙa maganin ta sha a haka. Ai kuwa shan take da wuya, ita ma sai ta samu juna biyu a rana ɗaya da ragowar kishiyoyin nata. Shikenan kuwa yana ganin ta da juna biyu ya ce, ke, to har da ke a abin? A ina kika samo magani kika sha iye? To kya yi kya gama. Kullum a cikin hantaranta da tsangwamanta yake, duk abin da ta yi ya ce bata iya ba. Haka dai haka dai ta yi ta turawa. Bayan wata 9 cif cif sai kuwa gaba ɗaya matan nan nasa guda uku suka haihu a rana ɗaya. Wannan mutumin ya yi murna matuƙa da gaske, sannan sai ya raɗa wa 'ya'yansa guda biyu suna. Ɗaya ya sa mata Indo, ɗaya kuma ya sa mata Kande. Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Kano, Anty Anani za ta yi gagarumin taron yara wato Anani and Kids Fun Fair a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anty Anani ne kaɗai inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu a ranar 21 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place wanda ke lamba 26 a Bass Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Mu sani cewa babu tikiti a ranar wannan taro, wato ba za mu siyar da tikiti a bakin ƙofa ba. Muna fatan kowane yaro zai mallaki tikitinsa kafin wannan rana. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Ita kuwa 'yar da uwar gida ta haifa, ya ƙi ya raɗa mata suna. Kullum sai ta yi kuka, ta je ta same shi ta roƙe shi domin ya raɗa wa 'yarta suna. Amma ina, baya taɓa kula ta, sai ya ce tafi ki bani wuri. Ke kika san maganin da kika je kika sha kika samu wannan juna biyun, sabida haka ke za ki raɗa wa 'yarki suna. Kullum ita kuma ba ta gajiyawa, sai ta je ta durƙusa tana kuka tana roƙonsa da ya raɗa wa 'yarta suna. Wata rana dai a cikin fushi ya ce, to je ki, na raɗa mata suna Gwida Yara. Daga yau sunan 'yarki Gwida Yara. Ta ce to an gode. Ta tafi kuwa, yarinya dai suna ya bi ta, ko ina ta je Gwida Yara. Mutane tun suna mata dariya har suka zo suka ƙyale ta. Ita kuwa duk inda ta je da an kira ta ba ta wata wata take ansawa. Gwida Yara, sai ta ce na'am. Kuma tana matuƙar biyayya ga mahaifinta, amma fa duk a cikin 'ya'yan nan nasa guda uku ya fi tsanar Gwida Yara kamar yadda ya tsani mahaifiyarta. Kwata-kwata ko ganin su baya sanyi. A kwana a tashi, Gwida Yara, Kande da Indo suka girma har suka kai munzalin aure. Kuma kowacce daga cikinsu tana da saurayin da yake son ya aure ta. Sabida haka baban bai yi wata wata ba, ya aurar da Kande da Indo. Ita kuma Gwida Yara ya ce ba zai aurar da ita ba. Mahaifiyarta kullum sai ta je tana kuka tana roƙonsa, don Allah ne ma kai wa 'yata aure. Ya ce tafi ki bani guri, ba zan aurar da ita ba, ba zan aurar da ita ba. Ka yi haƙuri ka aurar min da 'yata. Ya ce ba na ce ki daina zuwa da maganar auren nan ba, ba za a aurar da ita ba ɗin. Kullum haka, kullum haka, kullum haka. Wata rana da ya fusata sai ya ce ba dai in aurar da ita ba to. Sai ya ja Gwida Yara ya shiga da ita cikin daji. Yana ta tafiya, Gwida Yara tana bin sa tana masa biyayya. Can kuwa sai ya hango wani ƙatoton maciji.
Sai ya ce, "Na aura miki wannan macijin, ki ta bin sa, ki ta bin sa duk inda ya je, idan ba haka ba kuwa Allah ya isa tsakanina da ke." Gwida Yara ta ce, "To baba, duk inda ya je zan bi shi." Shikenan kuwa ta yi ta bin macijin nan. Shi kwa ya koma gida, ita kwa ta yi ta bin macijin nan, ta yi ta bin macijin nan duk inda ya shiga. Ai kuwa macijin nan ya fasa kai. Gwida Yara bata gudu ba, ya nannaɗe ta ya matse ta kamar zai kashe ta. Duk da haka bata gudu ba. Ya dai dinga yin abubuwa kala-kala masu ban tsoro, amma Gwida Yara bata gudu ba. Shikenan kuwa sai ya sake fasa kai, sai ya zama kyakkyawan saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ashe ashe ɗan sarki ne ya rikida ya zama maciji. Ya ƙwace mata, "Me yasa duk inda na je kike bi na?" Sai ta ce, "Mahaifina ne ya umarce ni, ya ce duk inda ka je sai na bi ka, idan ba haka ba Allah ya isa bai yafe min ba." Shikenan kuwa sai ɗan sarki ya ce, "Shin za ki aure ni?" Sai ta ce, "I, zan aure ka, domin mahaifina ma ya ce ya aura maka ni." Shikenan kuwa sai ya ce, "To biyo ni." Ta kwa bi shi suka je har fadar mahaifinsa. Aka je aka ɗaura masa aure da Gwida Yara. Aka sa ta a wani damfatsetsen gida mai kyawun gaske. Ita kuwa mahaifiyar Gwida Yara ta yi ta neman ta, ta yi ta neman ta tana kuka. Mahaifinta ya ce, "Dalla can ki daina wannan kukan, na je na kai ta daji na ajiye ta kuma ba za ki sake ganin ta ba." Ana nan ana nan wata rana sai baban nasu ya ce zai je kowacce ya kai mata ziyara a gidan mijinta. Shikenan kuwa sai ya fara zuwa gidan Kande. Ya je ya tarar Kande ta yi tuwon dusa da miyan lalle. Ai kuwa haka ya zauna ya ci, ba a bisa son ransa ba, sabida yana jin yunwa. Ai kuwa da zai tafi, ita kuwa ta ɗan ƙullo masa a leda, ta ce gashi a kai wa mahaifiyarta tsaraba, wato tuwon dusa da miyan lalle. Ya karɓa kuwa ya tafi, ya je gidan ɗayar wato Indo. Ya tarar ta yi tuwon tsaki da miyan ɗata. Nan ma haka ya zauna ya naɗi tuwon nan ba a san ransa ba, saboda ya ɗebo yunwa. Da zai tafi kuwa sai ta ƙullo masa a leda, ta ce gashi a kai wa mahaifiyarta. Ya ce to. Ya kuwa ci gaba da tafiya ya ce, "Bari in je cikin daji in je in ga waccan 'yar banzan ko tana nan ko ta mutu ko macijin ya cinye ta oho." Ai kuwa ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya a cikin dajin nan har ya je inda ya haɗa ta da wannan macijin, bai ga kowa ba. Ya ci gaba da tafiya, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, har ya zo wani katafaren gida mai kyawun gaske. Ga 'yan mata nan kyawawa a ƙofar gidan suna aikatau. Wata ta ɗebo ruwa, wata tana wanki, wata tana shara, wata tana wanke-wanke dai da sauransu. Shikenan kuwa sai ya je gurin ɗaya daga cikinsu, wato wacce ta ɗauki ruwan, ya ce, "Don Allah baiwar Allah, ko za ki san min ruwa in sha? Ina ta yawo a cikin dajin nan, ina ta yawo ban samu ruwa na sha ba." Sai ku duka 'yan matan nan suka buɗe baki suka ce, "Iye, ruwan Gimbiya Gwida Yaran za mu baka ka sha?" Yana jin haka ya ce, "Gimbiya Gwida Yara kuma?" Suka ce, "I, matan Yarima mana, Gimbiya Gwida Yara." Ita kuma tana daga cikin gida da ta jiyo hayaniya sai ta leƙo, sai ta ce, "Me yake faruwa?" Sai aka bata labari aka ce ga wani tsoho can a waje ya ce wai a san masa ruwa. Ko da ta leƙo sai ta ga mahaifinta ne, sai ta ce, "La, ku ba shi ruwa ya sha mana, babana ne." Aka ba shi ruwa ya ɗaɗɗaka, sannan ya shiga gidan wurjanjan. Ta ce, "Baba, je ka yi wanka." Aka nuna masa banɗaki ya yi wanka ya cuɗa jikinsa tas, aka ba shi kaya sababbi masu kyau da takalmi mai kyau, ya zauna kamar ba shi ba. Ta kwa ɗebo kaya masu kyau da gwalagwalai da kuɗaɗe, ta ce gashi a baiwa mahaifiyarta idan ya je gida. Ya ce to, ya karɓa. Zai tafi kenan kawai sai ci karo da mijinta, wato Yarima kenan. Ai kuwa Yarima yana ganin babanta ya share shi, ya yi tafiyarsa. Ya je ya same ta, ita kuwa ta haɗe rai ta ƙi masa magana. Ya ce, "Gimbiya, me nai miki?" Ta ce, "Ga baba nan ka share shi a bakin ƙofa ba kai masa magana ba." Ya ce, "Ai sabida abin da ya yi miki ne, amma yanzu zan je in roƙe shi gafara." Ya je ko ya roƙi baban gafara, ya ce ya yafe masa. Baban ya ce ba komai. Shikenan kuwa ya tafi gida. Yana zuwa kuwa ya shiga ɗakin mahaifiyar Kande ya ba ta tsarabar da i kawo. Ya shiga ɗakin Indo ya ba ta tsarabar da i kawo, wato saƙonnin da 'ya'yansu suka bayar suka ce a bawa iyayen nasu mata. Duk ya ba su. Sannan ya je ɗakin babar Gwida Yara. Ita ma ya ba ta tsarabar da 'yarta ta bayar ta ce a ba ta, kayayyaki, atamfofi, takalma, jakunkuna, sarƙoƙi, su azurfa, su gwalagwalai, su meye.
Ita kuwa tana ganin haka ta raba uku daidai, ta ɗauki kashi ɗaya ta kai wa babar Kande kashi ɗaya, ta kai wa babar Indo kashi ɗaya. Ta ce gashi nan ‘yarku ce ta ce a baku. To daman duka su ukun sun ce a gaya wa iyayensu cewa washe gari za su zo. Ai kuwa ya gaya wa iyayensu ya ce, ke Kande ta ce in gaya miki gobe za ta zo ta gaishe ki, ke ma Indo ta ce gobe ta ce za ta zo ta gaishe ki, ke ma da yara ta ce gobe za ta zo ta gaishe ki. Shikenan duka suka ce to Allah ya kai mu. Gari na wayewa kuwa kawai aka ji wani ɗoyi ta inda ba a tsammani. Ko ina gari ya fara wari. Mutane suka ringa cewa kai wannan warin daga ina? Can kawai sai aka hango Indo akan jaki. Mutane sun taho suna kore mata ƙuda, kore mata ƙuda, ana ta kaki, ana tofar da yawu, ana zub da majina. Gaya muku har aka rako ta har ƙofar gida. Ta shiga gidan, daman ƙazama ce. Ta shiga ɗakin babarta ta ce ta zo gaishe ta ne. Can aka kuma jin wani samami. Mutane suka yi ta zub da yawu suna wannan warin fa daga ina? Can kawai sai aka ga Kande, ita ma an rako ta akan jaki. Mutane suna kore mata ƙuda, kore mata sauro, kore mata ƙuda, ana ta kaki, ana zub da yawu, ana zub da majina. Gaya muku ita ma tana zuwa bata tsaya a ko'ina ba sai ɗakin babarta. Ta je ta gaishe ta, ta ce ta zo ne ta gaishe ta. Can kuma aka jiyo ƙanshi mai sanyaya zuciya, ana busa, ana kiɗi, ana rawa. Mutane sun biyo ana gaishe ki gimbiya, an gaishe ki gimbiya da yara, an gaishe ki gimbiya da yara. Habawa ko da aka ɗaga kai aka ga gimbiya da yara ce akan doki ta ci ado. Mutane da yawa sun rako ta, ga kayayyaki nan burjik an zo da shi za a rarraba wa mutanen gari da mutanen gidansu gaba ɗaya. Tana zuwa kuwa gimbiya da yara ta dai ta gaida kishiyoyin babarta, ta dai ta gaida maman Kande da maman Indo, sannan ta shiga ɗakin babarta ta gaishe ta kuma ta bata labarin abin da ya faru da ita. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.